Akwai zuciya da Annabi alaihi ke da ita, salimul qalbi, wanda Allah ya horewa ya san zuciyar Annabi alaihi ya dosana ya gama. Akwai aqalu wanda bai taɓa razana ba alayhi salam. In ka ɗauko hankalin Annabi sallam ka ɗauko wani duk duniya gaba ke ɗaya, kamar ka ɗauki ƙwayar yashi ne a cikin yashin duniya gaba ɗaya. Shi sa ba a taɓa zuwa da wata matsala ya shiru kafin ya warware ta ba. Tun Allah ya sanar da kai wannan sirrin ka gane kuma ka sana, to za a ga mamaki. Sannan akwai nafsu ta Annabi alaihi salatu wassalam da halaye irin nasa da rahama da tawaru da ilimi. To duk wanda Allah ya sanar da mutum a ciki, dan ba dole ba shi duk gaba ki sai a bashi, amma sirrin wannan babu wanda zai sani. Wannan ko Annabi alaihi wasallam ba su san wannan ba, daga shi sai ubangijin da ya yi shi alaihi salatu wassalam.
Khalid ibn Yasar ibn Auf al-Ghifari shi kuma shine yake kula da raƙuman Annabi alaihi nasa na kiwo wanda ake fitar ake barawa na zakka, shi kuma aka ba yake kulawa da su. Sannan akwai Zarru ibn Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, shi kuma dukkanin raƙuma wanda suke wato amale wanda ake iya baye da su, shi kuma shine yake kula da su. Sannan Albarawa ibn Malik shi kuma in Annabi alaihi zai tafiya, akwai sahun raƙuma wanda na maza ne wanda suke hawa da dukkan tufa da kayayyakin da suke amfani da shi. Akwai kuma sahun raƙuma wanda shi kuma na mata ne da kayayyakinsu da abin da suke buƙata suna kan wannan raƙuma wanda za su hau suna kai, an ɗora musu hau da ji. Saboda haka jerin raƙuman maza daban, jerin raƙuman mata daban. Daman shi raƙumi za ku ga akala ce da shi, an ɗaura wannan jikin wannan, wannan jikin wannan, yana bin wannan kiɗar kenan. Shi sa Laraba suka sa jirgin ƙasa kiɗaru, ai daga raƙumi ne, saboda tarago wannan na bin wannan, wannan bin wannan, daga raƙumi aka samu, shine suka samu suna kiɗa. To na maza daban, na mata daban. To wanda zai riƙe raƙumin, duk mai raƙumi za ga akwai wani guda ɗaya a gaban mutum yana tafiya, raƙumar suna bin sa. To wannan shi ake kira hadi a Larabci. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya ware Barawo dan Malik, shi yake jan akalar raƙumin da maza suke kai. Sannan an Jashitu shi kuma an ware shi kuma shine yake jan akalar raƙumin da mata suke hawa. Ba a bar abin sasakai ba, in dai Annabi zai tafiya to za ka ga Barawo dan Malik ya tashi ya kama akalar raƙumi na maza, shi kuma an Jishatul Hadi zai kama wato abin raƙumi na mata. To kuma gwanin waƙa ne, wani lokacin sai ta ranɗama waƙa ana tafiya. Ran nan Annabi ya ce da shi, ya ce la tuksiril qawarira, kar ka fasa tangaran. Yana nufin mata, kar ka je ka kai su ka baro, kana waƙa su musu tayar da wani abu kuma ga baki ɗaya a lokacin daɗi ikama, sai ce ya hankali. To shi Barawo dan Malik yana cikin wanda yake wa Annabi alaihi hidima, sannan yana da wata alfarma. Duk abin da ya roki Allah ya sai Allah ya yi. Shi sa nawa sai ce lau aka sama alallahi la abarrahu, inda ya roƙi wa Allah rantsuwa sai ya masa. Shine wanda Khalid ibn Walid ne mataimakon sa lokacin da yake yaki da Musailamatul Kazzab. Da yaƙin ya kice icen aka rasa za a karya Musailama, sai aka kira Barawo dan Malik. Saboda su sahabbai ba sa al'ada irin ta mutanen yau, Allah ya maka baiwa a yi musunta a take a ce kowa ma daidai da kai iki, dan mutanen yau su suke wannan. Da haka suke asarar baiwa masu baiwa, sai mutum ya ƙara baiwarsa ya mutu ba su cika jiyarta ba ko ɗaya, saboda kowa yana ganin ba a fi shi ba. Su ku sun zauna da Annabi alaihi sun ci abinci da shi alaihi salam, sun yi sallah a bayansa alaihi salam, sun karɓi Qur'ani daga bakinsa alaihi salam, sun yi yaƙi ƙarƙashin tutarsa, amma duk da haka sun san akwai wanda Allah ya baiwar da bai musu ba. Da ana ganin wannan harkar yaƙin ta karye, sai suka ce a kira Barawo dan Malik. Aka kira shi suka ce to ga abin da muke ci, kai zaka cece mu. Sai daga hannu ya ce Allahumma hazimhum wansurna alaihim. Iya kalmar da ya faɗa kenan, Allah ka karya su ka ɗora mu akan. Sai suka kamar ka aje keki a jere a jere a jere, ko ne a sa wato irin jok jok ɗin nan a tsare shi ka tura, sai ga rujuju suna ta daga nan shikenan. Kafin ka ce mai wannan Musailamatul Kazzabun shi ma an kashe shi, runduna an karya ta. To me wa Annabi alaihi hidima ne nan.